Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Alƙibla, wanda marubuciya Safiya Musa Abdullahi ta rubuta muku shi, wacce aka fi sani da Huguma, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Fatima, wallahi tun jiya nake fama da mama kan maganar. Ashe tura ni garinsu da ta akwai yarinyar da ta tura wa ni wata Na'ima. Tun da na je yarinyar take rawar kai a kaina take kuma ɗawainiya da ni. Ni ban kawo komai ba sai yanzu da na dawo. Na kawo wannan maganar mama da Abba duka suka ce ba su san zance ba. Sun tura ni na ga Na'ima ne don mu haɗa kanmu. Kasa magana Zaharan ta yi, ta yi shiru kawai tana jin yadda zuciyarta ke bugawa gabanta ke faɗuwa. Fatima, ba na gaya miki wannan maganar ba ne don ki saka damuwa a cikin ranki ba. Na gaya miki ne don kada mu yi jinkiri wajen zuwa, ki zaci wani abu na daban. Ba abin damuwa ba ne, na san yadda zan shawo kan mama insha Allahu. Kuma zan zo na samu Abba ne masa bayanin komai. To abin da ta iya furtawa kenan a sanyaye. Sallama ta yi masa da kanta don ba ta da ƙwarin gwiwar ci gaba da hira da shi. Sai ta zame ta kwanta kawai cikin wani irin yanayi da ta kasa tantance wane iri ne. Ba ta fatan ta rasa Nasir sam, sai dai kuma tana jin tsoron faruwar hakan can ƙasan ranta. Sannu sannu kwanaki suka soma shuɗewa, Nasir ya ci gaba da zuwa, ya kuma ci gaba da kiranta a waya kamar yadda suka saba. Sai dai bai sake tada wancan zancen ba, haka nan maganar ganin Abba ma bai kuma tada ita ba. Ita ma bata kuma ce masa komai ba, bata sake tada maganar ba, tana gaya wa zuciyarta cewa yana ƙoƙarin sanya maman shi ne ta amince. Tana tsoron ma a tada maganar ya zama silar rasa Sa Nasir kenan a wajenta. To daga gida ma ba wanda ya yi mata maganar nata manemin baya ga Hajja da ta yi sau ɗaya ta kuma yi mata bayanin cewa yana sane za su zo. Ya shaida musu yana jiran su saka rana ne su magabatan nasa. Ta sani cewa tana da alfarma wajen iyayen nata saboda tausayawa maraicinta da suke yi. Shi ya sa ba su matsanta mata akan maganar ba. Hakan ya sa hankalinta ya ɗan kwanta kaɗan. A haka har suka koma makaranta suka kuma shiga SS3, ajin ƙarshe na makarantar sakandare, wanda abubuwa da dama sun faru ciki har da bata muƙamin shugabar ɗalibai. Bunƙasar soyayyarsu da Sa Nasir har da kuma kammala abin da ya kawo shi makarantar, shi da sauran malaman. Saboda dawowar malamansu na asali, suka miƙa musu aikinsu wanda hakan ya faru ne saura wata guda su tafi hutun first term. Ran da zai bar makarantar ta shiga damuwa sosai, shi ya ringa lallashinta a inda ya nemi ganinta kar ki damu mana. Saura sati 4 kacal ki taho gida ki ci gaba da ganina. Sannan zan yi ƙoƙari kafin ki koma wannan hutun na ga su Abba. Na ga su Abba a daidaita maganar aurenmu. Da haka ya samu ta rage damuwarta sannan ya mata sallama suka rabu cikin kewar juna. Sati 4n kuwa na zuwa suka fara jarabawa. Suna gamawa suka yi gida hutu kamar yadda aka saba sai gida. Sai dai ko bayan sun koma ɗin ma dai shiru-shiru zancen turowar tashi. Sai dai suna waya kamar yadda suka saba da shi. Ƙarfe 4:30 na yamma kwance take a falon umminta ita ɗaya. Babu kowa daga ita sai Ilham wanda Zaharan ta aika ta kicin ta juya mata miyar da ta ɗora wa ummin tata. Ba ta nan ummin ta tafi barka na matar cousin ɗinta da ta haihu. Ta tafi kuma da duka yaran don haka ta bar mata girkin. Don Hajja ita ma kwana 2 kenan ba ta nan ta tafi ainihin garin su bikin ɗan ƙanwarta. Yawanci idan za ta da Zaharan take zuwa haka nan wannan karan ta ƙi binta. Don haka ta ɗauki Amira da Husna daga cikin jikokinta suka raka ta. Wayarta da bata daɗe da gama waya da Nasir ba wadda ke ajiye saman kanta ta ɗauki tsuwa. Ta miƙa hannu ta ɗauko ta tana duba lambar da aka kira ta. Ba suna alamun ba ta da ita cikin jerin ma'ajiyar lambobinta sai ta ɗaga ta kara a kunnenta cikin sallama. Ana amsa sallamar ta ji kamar ta san muryar amma sai ta tambaya jin ba a da niyyar yi mata bayani. Da wa nake magana? Nuruddin ne, tsohon masoyinki kuma wanda har yanzu yake son ki.
Mamaki ya sanya ta tashi ta zauna sosai, ko dai da gaske ne shekaran jiya da suka je gidan Anty Aliya, Yusra ta ce mata ta ga Nuruddin tsaye yana kallon su. Waye kuma mai wannan sunan? Ta faɗa cikin gatse da basarwa. Murmushi ya saka. Na tsammaci jin sama da haka ma daga gare ki, amma ki yi haƙuri. Ki ba wa ƙwaƙwalwarki dama ta tuna ko ni waye. Dan na zo da ƙoƙon barata ne a karo na biyu, a bani dama. Damar kuma da za ta kai mu har ga aure. Da sauri ta katse shi. Ka ga, dakata. Ka riga da ka ɓarar da damar ka tuntuni. Abu ɗaya zan gaya maka shine daga yau sai yau kada ka ƙara tunawa a ranka ka san ni. Kada ka kuma sake gigin kirana har ka koma ga mahaliccinka. Daga haka ta datse kiran ta ajiye wayar ta koma ta kwanta tana jan tsaki. Kira ya shiga yi a jejjere, da ta ga zai takura mata sai ta ɗauki wayar ta danna masa block ta gyara kwanciyarta. Daga ƙarshe ta sake jan tsaki ta miƙe ta nufi kicin. Ta jawo salat ɗin da bata yanka ba ta soma gyara shi tana cewa Ilham ta kawo mata ruwa a roba. Tana aikin cikin ranta tana mamakin ƙarfin hali da rainin hankali irin na Nuruddin. Gami da zallar rashin kunya da yake tunanin yana da sauran dama, yana kuma da ƙwarin gwiwar da zai iya fuskantar ta ido da ido ya gaya mata wata magana. Washe gari 12 na rana kiran Nasir ya shigo mata, ta yi mamaki don ba su fi awa 2 da gama waya ba. Duk da cewa ta sani mayen kiranta ne shi a waya. Baya gajiya, amma yadda ta zo ta tadda tarin miss call ya ba ta mamaki. Dan lokacin ba ta kusa da wayarta. Ba ɓata lokaci ta yi masa flashing, ko daƙiƙa 3 ba a rufa ba ya kira. Cikin zallar mamaki ta sami gefen katifar da ta zauna tana sauraron masifa da bala'in da Nasir ke kwararawa cikin waya. Wadda ta kasa fahimtar inda zancen ya dosa. Ta gane dai a kanta yake magana kuma duka zallar kishi ne, amma bata gama gane da waye yake ba sai da ya ƙara mata haske ta hanyar cewa wallahi sai na nuna masa kuransa. Ni zai raina wa hankali har da ɗora hotonki saman DP? To idan ma kuna tare ki gaya masa ya yi saurin saukewa ya kuma fita daga harkarki tun ba a ji kanmu ba.
Wai waye dan Allah? Ka yi haƙuri ka min bayani mana. Nuruddin yake ko waye? Whatever ma dai ake kiransa dai ki gaya masa. Ke ba tashi ba ce. Ita dariya ma zancen ya bata, tana mamakin yadda yake kishinta. Ita sam ko wayar jiya ma ta manta sun yi ta da shi bare shi kansa Nuruddin ɗin. Ka kwantar da hankalinka mana. Ta faɗi sannan a hankali ta warware masa komai. Ajiyar zuciya ya saki cikin sanyin murya ya ce, "Okay, okay, please, please Fatima. Dan Allah ki riƙe min amana, ki riƙe min amanar kanki kin ji? Dan Allah kada ki auri wani sai ni. Idan da sabo," ta saba da jin wannan kalmar daga bakinsa. Ita ce kalmarsa ta ƙarshe duk sanda suka gama hira. Idan akwai baƙuwa a ciki ita ce kada ki auri wani sai ni. Insha Allah, ta ba shi amsa. Sai ya saki ajiyar zuciya sannan ya mata sallama yana ajiye wayar, ita ma ta ajiye tata tana jujjuya maganganun da suka yi a cikin ranta. Kwana 2 tsakanin wayarta da Nasir ɗin ta shirya zuwa gidan Abban Gwammaja. Za ta duba shi, ciwon ƙafa ya matsanta masa. Ita da Yusra suka shirya sai Ilham.
A daidaita sahu suka ɗauka direct har can Gwammajan. Har ƙofar gida saboda mota tana iya shiga har ƙofar gidan. Mai adaidaitan na sauke su Salim na fitowa daga gidan. Hannunsa riƙe da leda baƙa. Cikin raha da ke nuna sabon da ke tsakaninsu suka gaisa suka ɗan zolayi juna. Yadda suka saba sannan ta ce, da alama guduwa za ka yi saboda ka ga na zo. Haba yarinya, Ma'aruf ke tsoronki. Yanzu zan je na dawo, ɗinki zan kai nan Fage. Au to sai ka dawo, ina jiran ka. Kamar wani abin arzikin za ki bani, baya ga ki karɓe a hannun mutum. Ai raba arne da makami ibada ne wallahi. Ta faɗa tana dariya gami da yin cikin gida abinta. Shi ma ya wuce yana cewa yau kam sisi ba zai kashe musu ba. Ba su da aiki sai cin banza da wofi. Ta taras da jikin Abban da sauƙi har ta zauna suka ɗan taɓa hira sannan ta wuce ɗakin Umma suka dasa tasu hirar da Hasina. Ba jimawa suka shiga kicin suka ɗora wa Umma abincin rana har suka gama suka zuba suka zauna suka soma ci. Salim ɗin bai dawo ba sai da suka gama sun ɗan miƙe suna hira suka jiyo sallamarsa. Fuskarsa ba kamar ɗazun ba ya shigo falon. Ɗaya daga cikin kujerun falon ya samu ya zauna daidai lokacin da Umman ita ma ta shigo tana cewa a zuba maka abincin ne kafin ka wuce kasuwar? A'a Umma, bar shi kawai. Wani labari na samu yanzu mara daɗin ji.
Ita ma guri ta samu ta zauna yayin da dukkaninsu suka yi sak. Kowa ya ba da hankalinsa a kan shi kamar yaya. Wani irin labari ne haka? Umman ta faɗa idanunta yana kan Salim ɗin. Yayin da Hasina, Yusra da Zara su ma suka zuba mishi ido. Suna son jin abin da zai faɗa. Yanzu a inda nake kai ɗinki wajen Habibu, yake min Allah ya sanya alkhairi. Ya ce ashe biki za mu yi babu gayyata? Abin sai ya bani mamaki na ce bikin wa? Ya ce bikin Nasir mana. Sosai maganar ta daki kunnen Zara, wadda ta dinga jin kamar sautin sakin bom. Sai da ta yi namijin ƙoƙari wajen tara nutsuwarta ta saurari ƙarshen zancen. Ni dai ban iya cewa komai ba, a gabana ya kammala haɗa babbar rigar Nasir ɗin ta ɗaurin aure. Har na fito ban iya ba shi amsa ba. Salati sosai Umma ta saka tana tafa hannu. Yayin da Zara ta ji kamar daga zaunen da take ana shirin kada ita. Don haka sai ta jingina da kujerar da take kai. Tsawon wasu lokuta kafin Umman ta ce yanzu ta yaya za mu tabbatar da gaskiyar wannan labarin? Nazari kaɗan Salim ɗin ya yi sannan ya ce bari na kira Habibun. Dama ya ce zai shigo unguwar yanzu wajen wani abokinsa. Wayarsa ya ciro ya kira shi, an ci sa'a ko yana gab da shigowa unguwar. Ya roƙe shi yana son ganinsa. Ya ba shi kwatancen gidan ya ce zai iso yanzu insha Allah. Mintuna 20 Habibu ya shigo har falon Umma. A lokacin Zara na jingine kawai ba tare da wani magana ko motsi ba, tana jin yadda suke ta tattauna batun a tsakaninsu. Umma da kanta ta yi wa Habibu bayanin komai, shi ma cikin nuna alhini da rashin jin daɗi ya ce, in dai ko haka ne, tabbas Nasiru bai kyauta ba. Amma Hausawa sun ce waƙa a bakin mai ita, bari ku ji daga gare shi. Daga haka ya saka hannunsa a aljihu ya ciro wayarsa ya kira sannan ya maida ta hands-free. Ringin uku aka ɗaga. Habibu ne ya soma magana, ango ango ka sha ƙamshi. Chief Tailor yaya aka yi? An gama ɗinkin babbar rigar ɗaurin auren fa. Kai amma na ji daɗi da ka cika alƙawari. Dan ina son na kai ta bugu ne. Yaushe to za ka shigo ka karɓa? Zuwa anjima haka. Zan je gidan su amaryar zan kai mata invitation, lokaci ya ƙure. Ba ta fara rabo da wuri ba. Zan ƙaraso nan wajenka sai na amsa ɗin. Shi kenan a taho min da nawa IV ɗin. Saura kwana nawa ne? Rana ita yau insha Allah. Ango ango to Allah ya nuna mana, amin amin na gode. Daga haka ya yanke wayar yana duban Salim. Tuni Zara ta ɗora hannayenta a fuskarta tana kiran sunan Allah. Wai da gaske Nasir shi ma ya yaudare ta? Da gaske shi ma Nasir aure zai yi? Yarinyar da aka bashi zai aura ko wata daban? Idan wata aka bashi ce, ai ba a garin take ba. To amma yanzu cewa yake yi zai je gidan su amarya. Me hakan ke nufi? Wai me ke faruwa da ita ne? Sai ta miƙe kawai ta nufi ɗakin Hasina tana jin jiri yana ɗibanta. Tana shiga ta maida ƙofar ta rufe don kada ma wani ya biyo ta. Ta sami gefen gadon Hasinan ta zauna sai ta saki kuka a hankali, haɗi da shashsheƙa. Kamar wasa sai gashi a ranar kwanan gidan Abban Gwammaja ya kama su, saboda wani matsanancin ciwon kai da ya saukar mata. Umma ce ta dinga aikin bata maganganu da kuma kwatanta mata cewa matar mutum kabarinsa. Ta yi addu'a idan har ya zalunce ta Allah ya fidda mata haƙƙinta. Tana jin su sanda suke waya da ummanta sai kuma washegari bayan sallar magariba. Abubakar yayanta ya zo da kanshi ya ɗauke su ya maido su gida. Sai dai suna shiga ɓangaren umminta ya ce ta wuce. Ta same ta a falo a zaune suna haɗa idanu ta fahimci akwai damuwa ƙasar ran ummin da take ɓoyewa. Sai ta ƙarasa a hankali ta zauna gefenta tana gaida ta. Ta amsa sannan ta ɗora da cewa ki tsananta addu'a. Duk abin da ka so Allah kuma bai baka ba, tabbas ba rabonka ba ne, ƙila ma ba alkhairi ba ne a rayuwarka. Tashi ki tafi, Allah ya kiyaye, na gode, ta faɗa tana miƙewa zuwa sassan Hajja. Da ta shiga bata samu Hajja ba sai ta wuce ɗakinta saboda yadda kanta yake sara mata. Har yanzu kunnuwanta na jiye mata sanda Habibu ya kira Nasir ɗin. Yake gaya masa saura sati ɗaya ɗaurin aurensa. Tana iya jiyo kamar wani sauti mai kama da zumuɗi-zumuɗi cikin muryarsa. Babu alamun ɓacin rai ko damuwa tattare da sautinsa. Sai dai bata jima ba Hajjan ta shigo cikin jimami inda ta takura mata sai da ta tattara ta zuwa ɗakinta. Ta ce gwara su zauna tare har ta samu sassauci.
Sai dai kuma abin da ya bata mamaki shine a daren ranar sai ga Nasir ya kira ta kamar ba za ta ɗaga ba, sai kuma ta ɗaga. Dan tun da abin ya faru tsakanin jiya da yau bai kira ba sai yanzu. Tana son ta ji da wacce kalma shi kuma zai yi amfani. Me zai faɗa? Zai kare kanshi ne kamar yadda Nuruddin ya kare, ko kuwa zai tabbatar da kansa laifinsa? A yanayin salamarsa kawai ta fahimci bai san me afkuwa ta afku ba da irin salon da ya saba yi mata magana ya yi mata. Sai da ya gama sannan a hankali ta ce, "Ango." Ɗif ya yi na wasu sakanni sannan ya ce, "Wane irin wasa ne wannan, Zara? Waye kuma angon?" Wani ɓacin rai ne ya taso mata, wato ita zai ninke a baibai kenan. Ya shirya. Sai dai kawai ta ji an ɗaura aurensa. Sai ta miƙe ta zauna tana tuna irin kalaman da ya jima yana amfani da su a kanta. Tana tuna yadda yake nuna kaffa-kaffa da zallar kishi a kanta. Tana tuna yadda ko da yaushe yana tafe da kyaututtuka domin ta, wanda ko da ta ƙi amsa zai tilasta ta ta karɓa ɗin. Zai ce tukwicin soyayya kenan kyauta. Ashe babban tukwici yana tafe. Nasir, buɗe kunnenka da kyau. Idan zalunta ta ka so yi, to Ubangiji ya mun kariya da katanga da kai, saboda ya bayyana min gaskiyar abin da kake ɓoyewa. Ka zalunce ni, Nasir, ka so ka yaudare ni ka je ka yi aurenka ba tare da na sani ba. To na gode wa Allah da ya bayyana min shirinka. Cikin wata ruɗewa da diriricewa yake cewa, "Calm down Fatima, ki tsaya ki ji mana. Wallahi Allah ba haka ba ne. Yarinyar nan auren haɗi aka yi mana da ita. Zaɓin Hajiya da Alhaji ce. Watanni nawa? Kwanaki nawa? Amma kullum nuna min kake ba ta da muhimmanci a wajenka. Haka nan maganar ita ma ba mai muhimmanci ba ce. Ka gaya min cewa ka gamsar da Hajiya ta aminta da naka zaɓin, amma abin mamaki sai ga sauyin. Amma sai ga sautin farin ciki daga maƙogwaronka kana sanarwa da duniya ɗaurin aurenka. A hakan za ka ce baka ita aka yi? A hakan kake so na yarda da kai? Bayan an gane min babu wani damuwa ko kaɗan tattare da kai? To na ji, amma Fatima, ina son ki, ki yarda da ni kuma insha Allahu zan aure ki a matsayin matata ta biyu. Allah ya tsare ni da haɗa hanya da mayaudari har abada ni da kai Nasir. Na barka kenan, ka je, ina roƙon Ubangiji ya yi min sakayyar abin da ka yi min. Allah ya isar min." Daga haka ta kife layin ta sake sakin wani kukan. Kuka ta mai yawan gaske wanda kafin ta yi controlling kanta fa ta sassauta kukan Nasir ya haɗa mata message da kiraye-kiraye babu adadi. Har ta kasa ƙirga yawansu sai kawai ta kashe wayar baki ɗaya ta cusa ta ƙasan fulo. A ranar ta ɓalla layin shi ma kamar yadda ta yi wa Nuruddin. Haka nan ta kawar da duk wani abu da ta san zai tuna mata da shi. Ta baiwa kanta ƙwarin gwiwar ci gaba da rayuwa da kuma fuskantar ta. Tana mai burin haɗuwa da kyawawan sakamako a nan gaba. Sai dai ina. Kowane babi na rayuwa tafe yake da ƙaddararsa, sai dai kuma dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Duk da ta cinye wa ranta komai, amma hakan bai hana rama bayyana a jikinta ba. Saboda ita damuwa tana da tasirin bayyana gangar jiki, ko da an danne ta a ruhi. Hakan ya sa ta faɗa sosai kafin komawarta makaranta. Wannan karan Hajja da kanta ta yi mata tayin zama a gida, ta ƙara ko da sati ɗaya ne ta ƙara murmurewa kafin sannan. Amma ta ce a'a saboda jarabawar ƙarshe ta WAEC da NECO da suka fara jiyo ƙamshinta. Gwara ta tattara hankalinta ta samu sakamako mai kyau, don yadda ƙaddararta ta fara zuwa mata a hukunce ya sanyaya mata jiki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.